محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظهر. الحمد لله. Wannan yammaci na ranar Lahadi 16 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 21 ga watan 11 na miladiya 2021. Muna cikin wannan gari na Nasarar Doka, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Alhamdulillah, muna maraba da dukkanin sauran manyan baƙi, kowa babban baƙo ne saboda taron na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar da yake a rubuce, wannan zama ba zai wuce ƙarfe 11:30 ba. Mu za mu ajiye jawabai in Allah ya sha ɗaya da kamar minti 15 ko makamancin haka, da mun ya zamana an kammala da addu'o'i. Fatanmu Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. An samu kaman tabdili ko canji na cewar ba za a kwana ba, kuma hakan ya kamata saboda isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kowane ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi duniya, akwai gudunmawa da ake so ɗan adam ya ba da gudunmawa a cikin abin da zai amfana da halittar Allah. Muna ganin yadda wanda ba musulmai ba Allah ya buɗe ƙwaƙwalansu suke ƙere-ƙere na wasu abubuwa wanda ci gaba ne na duniya. To haka abin yake hatta a ɓangaren addini. Duk wanda ya samu wata dama wadda zai taimaki addini, zai taimaki al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Maulidi kamar da aka sani taɗauri yake, wato taɗawur ci gaba, kullum ci gaba yake yi harkar maulidi. Da a nan Kano, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, ba a fara yin maulidi sai ranar 11 ga Rabiul Awwal, daren 12 ake zaman maulidi. Aka samu ci gaba aka fara irin ran 7 ga wata, kamar gidan Bala Mai Yafe, inda Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi ke zuwa yake fassara ishiriniya. To kuma abu yana tabaraka yanzu kafin ma watan maulidi ya kama, tun daga watan Safar za ka fara ganin an fara shirye-shiryen maulidin manzo Allah. Ana cikin tattauna a cikin tarihi Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Akwai waɗanda za a ga maulidansu na manzo Allah 1 ga wata na Rabiul Awwal suke yi, wani 2 ga wata. To ga shi Rabiul Awwal ɗin ma ya wuce, ga shi muna yin maulidi yau wajen 16 ga watan Rabiul Sani. Haka za ka ga an ci gaba da harkar nan ta tattaunawa a lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai in Ramadana ya zo. Ramadana ya zo kuwa, to a ɗauki babbar mu'jizar manzo Allah wanda Allah ya girmama manzo Allah ya ce shine Alqur'ani. Da Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. To ya danganta da tsarin maulidi. Akwai inda za a zauna tun bayan sallar magariba har ya zuwa a kai safiya, ko dai ana karanta dala'ilu ko karatun ishiriniya ko hamziya ko irin su alburda da sauransu, ko majalisi haka na sha'irai ko kuma jawabai na malamai. To amma kullum abin da ya kamata a ce al'umma mu riƙa fahimta, raya lokacin komai ƙanƙantarsa, shi annabi baya raina komai. Duk abin da kai na alheri za ka samu. Da yawa muna samu gurare tun da mu ɗan maulidi da je yanzu kamar da Malam Abba ya faɗa, muna ainihin Alhazawa cikin ƙaramar hukumar Kiru, inda ake gagarumin maulidi. A gagarumi ne ƙwarai da gaske. To jiya mun samu halarta, ni na karanci Faidul Ahmadi a gurin, A 'yan mintocin da ba su kai minti 60 ba muka karanci Faidal Ahmadi gwargwadon abin da ya sauka. Da ni ban san ya je ba, amma an gaya musu na je. Saboda haka ya danganta. Wannan nahiya tamu, a kai mai kallo na yanzu a kafafen isar da saƙon manzon Allah, kamar musamman Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin yan Aminu da Aminu da Juwani TV, ko shafin Faila TV ta manhaja ta Facebook, ko wanda suke kalla a YouTube a manhaja ta Aminu da Juwani ko Aminu La'i. Wato wannan nahiya ta mu Allah mana arzikin raya wannan makaranta wadda subject ɗinta guda ɗaya ne, shine tarihin manzon Allah. Wace makaranta ce wannan? Makarantar maulidin manzon Allah. An samu ana jaddada wannan makaranta ta ilimi ta ba da tarihin sayyidina Rasulullahi. Saboda haka daga jin gurin kai mai taurari za ka ji gurin ya yi tsit, al'umma ne iyaka wa Allah ne san adadinsu, amma sun nutsu saboda dama abin ba farau ba ne. Abin da yake yanzu mutane in maulidi mukan ba da shawarwarin cewa da yawa wasu guraren mawalid ba za a samu damar karatun da za a ce kowa ya tsaya an kwana da shi ba. To amma mutum da ya ɗau aibi zai rubutu zai ce ina gayyatar maulidi. Rubutun ba wuya, da ka zana daga ƙarfe 7 na dare za ka iya sawa har zuwa ƙarfe 8 na safe. Rubutun ba wuya, amma daren ne da tsawo. Daren yana da tsawo ƙwarai da gaske. Da zarar ka kai 11, 12, ƙarfe 1, idan ba gagarumin taro ke ba, kowa sai ya sira da alaba mu alheri, alaba mu alheri, alaba mu alheri. Sai a zo a tarar da gurin ba mutane. To wannan wato ya zamana yana da kyau mu fahimta inna Allah la yamallu hatta tamallu. Shi Allah baya kosawa sai dai in ku kun kosa. Ma'ana duk abin da ka kai halar Allah, halar manzo Allah, Allah ya karɓa. To tunda Allah ya kaddara wannan makaranta ta maulidi ta mu ce da mu da ku, to yana da kyau wanda ya shirya kwana fa ni'ima, wanda ya shirya awa 1 fa ni'ima, wanda ya shirya awa 2 fa ni'ima, ya danganta. To shi sa kasancewar muna ba da shawara, to tun da wannan abu a nan ne ba dan alfaharin ko nasara ta fi wasu garuruwa ba, ba shine muradi ba. Ya zama a ce inda za a ce mun kwana ɗin, za a turo ko masu diwani ya zamana sun kwana, ko samari masu laccoci su ce sun kwana. Amma mu ɗabbaka irin wannan taɓa kalashi na maulidi, muna gani zai daɗa faɗaɗa ayyukan maulidi ƙwarai da gaske. Wani idan ya ji cewa ai 11 ma za a tashi ko 11:30, to zai iya haƙura ɗin har a yi wannan bisa rayuwa da shi. Amma idan ya san za a kai ƙarfe 2 ko kwana rayu, wani sai ya tafiyarsa. Wannan dai ita ce wato hikimar da Malam Idris ya kawo shawara ko mu ƙarfe kuma dama a maulidan zawiya da muke yi, kamar yadda shi Malam Abdullahi Uwaisu haka yake yi. Wato gidajen almajiransa galiba in ya je zai awa 1 haka ko awa 2, shikenan an tashi. Ba kuma gazawa ba ce, ilimin daman nasu ne, ilimin nasu ne. Awa 1 awa 2 an yi an tashi an taƙaita wa mutane. To wannan yana da kyau, amma wannan bai hana kai ka kwana ba in ka yi tanadin kwana ɗin, kana da damar kwana ɗin, yana da kyau ƙwarai da gaske. To wannan dai shine a taƙaice, karatun ba zai wuce ainihin waɗannan wato ɗan awoyi ba ko ɗan mintoci insha Allah. Fatan waɗanda suka samu halarta, wanda sun tafi Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai su gida lafiya. Wanda kuma muke da su a nan, yadda muka ga wannan zama lafiya, Allah ya kai mu karkarewa zama lafiya a kamar sai na Rasulullahi. Don kuma kafin dai mu shiga cikin fadar lamari din har yanzu, yana da kyau Sheikh Ibrahim Allah ya kare da gare shi, duk lokacin da zai gabatar da maulidi yana gabatar da huɗubobi wato na jan hankali. To mu babu rubutaccen huɗuba a yanzu, amma dai abin da muke nuna mutane, abin da ake so ka tafa a wurin maulidin manzon Allah, ka yi ƙoƙari ka yi wani hali daga cikin halin manzon Allah wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi akan waɗannan halaye, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne, Mu yi ƙoƙari mu kallafa kan haƙuri, ko da ana ganin wani abubuwa ya yi tsauri, mu yi haƙuri, haƙuri abin bin Allah, akan bin Allah, haƙuri akan wato juriya a cikin ibada, kuma da yin haƙuri a bisa cutarwar halitta. An cuce ka ƙwarai da gaske, kana da ikon karama, sai ka gane cewa ai manzo Allah yakan yi afuwa, in kai wannan za ka samu babban lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne amana ne, wanda wannan amana din rashin ta ita ta kawo taɓarɓarewar al'umma musulmi a yanzu. Amana ta yi ƙaranci, za ga mutum ka amince da shi akan wasu abubuwa, musamman harkar kuɗi. Za ga abin mamaki, wani da harkar kuɗi ta girma ta gabansa, sai ga ashe ba shi da amana. To lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da amana, domin akan wannan amana suka sa masa sunansa Muhammadu Amin. Dan lokacin da zai hijira, kuɗaɗen da Larabawa suka ba shi, gashi suna adawa da shi, amma an sun tashi ajiya shi suke baiwa sallallahu alaihi wasallama. To mu kamanta amana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya nuna ya isa, mai tawazu ne. Wato tawazu yana jawo mutum ɗaukaka a gurin Allah da ɗaukaka a gurin mutane, saboda shi ɗan adam duk lokacin da kake nuna masa bai isa komai ba, to sannan shi ma zai ji ba a san ka. Haka Allah ya ɗan adam. Shi sa Allah ba shi da aikin wajibi. Allah ba shi da aikin wajibi. Duk abin da Allah ya daidai ne, saboda ya ɗaure ka da fa'alu lima yuridu, kuma ya ɗaure ka da la yus'alu amma yaf'al. Allah ba a tambaye sa yi abu. In Allah ya abu ba a cewa dan me, ba a gaya wa Allah haka. Abin da ya ga dama shi yake, fa'alu lima yuridu ne. To amma a lamarin mutum, a halittar ɗan adam da Allah ya ɗan adam, caye walƙad karramna bani adama, ba caye wa sawfa nukrimu bani adama ko wa nukrimu bani adama, ba caye muna girmama ɗan adam ba, walaqad karramna bani adama, mun girmama mutum. Allah ya girmama mutum. Yanzu Allah da ya yi mutum sai da ya ce akramaka Allah, kana da girma abu. Allah ya girmama ɗan adam. To idan kana so ka zauna ɗan adam lafiya, ka girmama shi. Duk matsayin da ka kai, duk matsayin da kai, kar ka nuna masa bai isa ba, ko kana ganin ka fi shi shekaru, ko kana ganin ka fi shi ilimi, ko kana ganin ka fi shi wayewa. A cikin abin da ka raina, a nan ni'imomi za su bayyana, saboda ka ɗan san wani abu ne, kuma wasu abubuwa da yawa baka san su ba. A nan wannan nukuɗa tana da matuƙar faɗi, duk da dai na san iyayenmu malamai yanzu suna kallon mu a duk inda muka shiga, musamman gidajen jagorori, su ɗora akan abin da iyayensu suka yi na girmama mutane. Idan ka wulaƙanta ɗan adam, zai ji baya saka. Haka Allah ya ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha. An halicci zukata a sasan wanda duk ya kyautata wa zuciya. To wannan zukatan kuma har na dabbobi ma, kare ma ya san mai masa, jaki ya san mai bashi abinci, kaza ta san mai bata abinci ne girma mata. To yaya ɗan adam? Saboda haka al'umma tana nan tana da buƙatar da'awa, a nuna mata gaskiya. In an bi ta ta inda za a nuna mata gaskiya. Allah ya gaya manzo Allah, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Shi wa'azi babu wani takamaiman bin hanyar wa'azi. Soja malamin kansa, wace dabara za ka zauna ga mutane lafiya, wace dabara za ka girmama ɗan adam. Ɗan adam ba dabba ba ne, ka cuce shi yau, ka cuce shi gobe, ba zai dawo jini ba. Saboda haka hanyar da'awar nan a buɗe take ya ko jagorori, matasansu da gwarazansu da wanda za su taso da hikima da girmama ɗan adam. Ko kana ganin kai wani yana ganin bai kai ka ba, to sai ka zauna tare da shi. Maza Allah haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. In dai kai wa ɗan adam haka, ka jarraba wannan lakanin, wallahi za ka sha mamaki yadda al'umma za su ƙaunace ka, za su girmama ka, kuma har ga Allah a zuci har kariya kai wani ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo mana da irin wannan koyarwar sallallahu alaihi wasallama, girmama mutane, girmama mutane. Yanzu nan Malam Abba kun yake magana cewa 'yan siyasa, 'yan siyasa.
Yanzu ɗan siyasa yana da tawazu, amma lokacin neman ƙuri'a yana da tawazu, zai shiga ƙauyuka, hanyuka, ramuka, ya shiga can ya sha ƙura, amma da kun jefa ƙuri'a wani bai sake waigan ku ba. Amma a lokacin da yake yawan kamfen ɗinsa, ya je wasu gurare ya zauna da su, ai mu naku ne, kaza kaza, amma daga ƙarshe wala Allah in ya ƙyale ku. To addini ne yake da buƙatar haka, mu shiga birane da ƙauyuka muna kiran mutane zuwa ga wannan addini na Allah, addinin manzon Allah. Ko wata samina da aka gabatar, na jin ko kwana 5 bace ba da ni a ciki, wata NGOs, wasu ƙungiyoyi, cewar ai ana da ƙarancin shiga ƙauyuka da awa. A'a, mu muna shiga ƙauyuka da awa, muna shiga ƙauyuka da awa, Allah ya sani muna shiga ƙauyuka, kuma hanyoyin zamanin ma kuma muna bin su. Saboda haka ƴan masu isar da saƙon manzon Allah, lalle wannan nukuɗa ta tawazu da irin isar da saƙon manzon Allah. Kuma in ka samu abin da zaka jawo hankalin mutane da dukiyar da Allah ya baka, ka yi iya baki ƙoƙarin ka. Ɗan adam yana son ungo, kuma ɗan adam yana son idan wani abu ya same shi na alhairi ka taya shi murna, kada ka ɗaure masa fuska a lokacin da ya ci gaba, kada ka yi murna a lokacin da ya gamu da matsala. Duk sai ka karanci halayyar ɗan adam a nan. Idan dama ta samu ka cicciɓa ɗan adam, kai farin ciki ɗaukakarsa, daman haka ake da buƙata, haka ake da buƙata. Wato ya zama na kana farin ciki da ci gaban mutane. In kai haka ka fita har ga Allah. Amma kana tare da mutane, wani ya canja riga kana turɓune fuska, wani ya canja gida kana turɓune fuska, wani ya samu abin hawa kana baƙin ciki, kuma sai ranar wahala ka ce ka gayyaci mutum, wallahi bai zo ba. Lokacin da ka samu abin da zaka taimaki ɗan adam, ka ƙi ka ɓoye, sai wahala ta same ka, sai ka zo ka ce waɗannan da ka raina wai su kake so zo su dafa ma, kai ma ka san baka gaskiya ba. Kuma wannan abun yana taka rawa a yanzu da yawa. Dole ne a lokacin da za ka nemi mutum, a lokacin da zai taimake kana cikin wahala, to in daɗin ma ya same ka, ka jawo shi. Wannan saƙo ne yawa na nan da can da can, yawa saƙo ne na nan da can da can. Ba zai yiwu kawai sai wahala za ka kira mutum ba, kullum wahala za ka kira shi sai ta ƙure. Kana da halayya ta son zuciya, wahala kake so ka je wa mutane, amma ranar akwai a ji ɗin, to baka da gaskiya. Sai da annabi ya kwana 3 a gurin, sai da annabi ya kwana 3 a gurin, ya ce da manzo Allah yana zuwa, annabi ya tsaya ya ce jira har kwana 3. Me ya shi ya kawo wannan hadisin? Shine da wannan saurayi ya dawo, manzo Allah ya ce kawo halar da ni, manzo Allah ya ce kawo halar da ni, bai ga gurin ba, annabi ya cika alƙawari. Saboda haka wallahi makarantar maulidi wannan saƙon take isar mana. Annabi ne cika alƙawari ne, maza ma cika mutane alƙawari. A same ka da magana ɗaya ka kwaikwayi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine wato hikimar zama a maulid. Ga irin su sadar da zumunta, zumunta ɗin nan. Na jin yaushe ne muka shiga wani maulidi da wani taro ya taro an kasa natsuwa, amma muna kawo maganar yaya alaƙarka da ƴan uwanka, ya alaƙarka da ƴan uwan babanka, ya alaƙarka da ƴan uwan babanka, ya alaƙarka da ƙannanka, ya alaƙarka da yayyanka, ɗungurungun gaba ɗaya alaƙarka da mahaifiyarka da mahaifinka, yaya maƙotakar ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya, ko ƴaƴansu ko jikokinsu. Musamman a yanzu mu irin wannan nahiya za ka samu dangin Kano ne ya ɗaya, wancan ɗan uwan wannan, wannan ɗan uwan wannan. Muna cikin ƙalubale. Zumuntan nan da Allah ya yi ta tashi ce a gaban Allah, ta ce Allah ina neman alfarma, ina neman alfarma. Sai Allah ya ce me yake da buƙata zumunta? Ta ce ka tsagi sunana daga cikin sunanka, kai ne Ar-Rahman, ni kuma Ar-Rahim. Ina so duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi da rahama. Ka ce na baki wannan lamana. Kina da wata magana? Ta ce tana da magana. Duk wanda ya yanke ni, Allah ka yanke shi daga rahama. Allah ya ce wallah mai ce miki wannan.
To kaga wannan zamantakewa da muke ta wannan nahiya, uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya, wannan ɗan wannan, wannan jikan wannan, wannan ɗan wannan jikan wannan. To muna da ƙalubale ƙwarai da gaske. Sannan ka zo maganar maƙwabtaka kuma, ita kanta maƙwabtaka akwai wadda ita maƙwabtaka a mai tudu uku ɗin nan da kuma mai tudu biyu da mai tudu ɗaya. Akwai wanda yake maƙocinka ne kuma musulmi ne kuma ɗan uwanka ne na jini. Wannan shine mafi ƙololuwa. Maƙocinka ne, ga gida ga gida ko ga ɗaki ga ɗaki, kuma musulmi ne kuma wato ɗan uwanka ne na jini. Sannan akwai wanda yake yana da haƙƙi biyu, maƙocinka ne, musulmi ne, amma ba ɗan uwanka ba ne na jini. Akwai kuma shi ma mai mataki biyu, maƙocinka ne kuma ɗan uwanka ne amma ba musulmi ba ne, shi ma matsayinsa mataki biyu. Akwai kuma maƙocinka kawai, wani maƙocinka ne ba ɗan uwanka ba ne na jini kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne baƙi ba ma guje ko kuma ahli kitab kamar Kirista ko Yahud, yana da haƙƙi a kanka. Amma za ka samu maƙotakan nan dambacewa ake akan 'ya'ya, dambacewa ake akan kwata, dambacewa ake akan ƙofar gida, dambacewa ake akan abubuwa da yawa a gaba, mata su haɗa faɗa tsakanin mazajensu. Wannan abubuwa ne wanda makarantar maulidi ya zama da tare da kulawa ya ku ƴan uwa ƴan maulidi, a daɗa tunawa al'umma manzon Allah irin waɗannan nukuɗoɗi daban-daban. Kowannensu wani karatu ne mai zaman kansa. Maƙotakan nan ko tarbiyyar ƴaƴa kaka ce sai ɗanka. Wani bawan Allah, mun yi wani majalisi kwanakin baya da baya wanda yake bin macen da zai gani cewa yanzu iyaye mata saboda mai tassan ƴaƴansu, wai da ka ga ɗan mace yana fitina ka ɗan yi masa jan hankali ko ka kwaɓe shi, yanzu da za ta fito ta gane ma bambami ita ɗanta take so. Hatta ya gwammace da za ka ga ɗan yaro ɗan mace yana irin ɗanin nan na mota da zai hau yana ɗanewa ɗin nan, ka samu bulala ka zura masa ya koma gida a guje yana kuka, fitowa za ta yi tema tofin alatsi ne. Ita abinda wai ta fulamuni ka ƙyale shi sai ya faɗo, in ya karye to sai ka je ko kasuwa ne ka so ɗan ayaba da ƴar gwanda da ɗan lemo da ɗan kuɗin dubiya, sannan ne kake son ɗanta. Sannan ne kake son ɗanta saboda ka zo dubiya. Amma a lokacin before karyewarsa da za ka ɗau mataki a kansa ya je yana kuka, ba za ta tambayi cewar wani abu ka hango zai cutu ba, sai ce kar a sake dokan mata ɗanta. To waɗannan abubuwa su ne abin da al'umma mu suke ciki a kai, suna da buƙatar kullum mu dinga tattaunawa. Su ne ba abin da manzon Allah ya kawo, su ne saƙon da manzon Allah ya kawo, suna nan tiri ba su lissafa ba, za tu addu wa la tusa. To wannan shine dai a taƙaice ɗan uwan abin da zai zama kamar sunnanta wannan ta huɗu ba ta shehul islam. Yau sunnanta wannan ta shehul islam. Sannan akwai a taƙaice magana kuma hidima a yara ɗin a makarantunsu, musamman na addini, musamman na addini, musamman a bariki, wanda suka san daɗin boko da zaƙin boko. Kaga yara an musu biya, ana biya musu kuɗin tam maƙudan dubannan nairori, amma akan kuɗin Laraba ko kuɗin wata zai ga ido yana ne ya fata, amma ana zagin malamin a gaban yaya. Kaga an lalata yara kenan, ba za su gane darajar malami ba. Irin waɗannan abubuwa su suke damun mu ƙwarai da gaske ɗan uwa, saboda kamar yadda muka faɗa a lokaci za mu duba wannan littafi na Faidul Ahmadi wanda Maulana Shehu Islami ya wallafa shi akan maganar Maulidi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maulana Shehu Islam ya sa alami bayan ya ce ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sai ce ɗan Alhaji Abdullahi. Shi Shehu Islam baya kiran kansa malam, baya kiran kansa ustazu, baya kiran kansa irin wani zaka yana fa ahilli wa rahima In dama haka la fa hil Ibrahim illa tudariki ala annahu min husni zanni li rabbi. Wannan ladabi ne na musulunci. Ko musallama mutum yaje zai a gida aka ce wane ne, sai ya ce in malami ne sai ya ce ni ne wane, ba zai ce ni ne malam wane ba. Sai dai malaman fiqh sun ce sai dai in baka faɗi wannan sunan ba ba za a gane ba. In an san ka da malam wane ko Ustaz wane ko Alaramma wane, kai sallama to a ce wane, ka ce ni ne waye, ni ne, ni ne, ai ba za a gane ka ba. To nan in ka ce ni ne Alaramma Malam Abdulrahman a shek, to sai ka faɗa kaga an gane. Yawa, kaga wannan kuma tunda magana ce ta malamai za ta sauko kan magana a waya. Ka buga mutum waya ya ga baƙuwar lamba, wane ne kana ni ne, kuɗin ka za a ci, kuɗin ka za su yanka. Wane ni ne Malam Audu liman na nasara, kaga an gane. Yawa, to a nan ba za a ce dan ya ce da kansa liman ba, yawa, ba za a ce ya yi wato bayyana ta zaketin nasu ba. To akwai sunan mutane kaga akan akawun ko makamacin irin wannan sunan ka da ka sa shi zaka ambata wanda aka fi sanin ka, to wannan ba laifi ba ne. Amma hakan na kawai a ba buƙatar da sunan ka ake matsayin ka a wayewa na ni ne malam Ustaz wane, awa ba ka gaya kan haka ya kamata kai tawaru, babi ne na tawaru wannan. To shi ka ko su shugabannin tawaru ne, wato karatun kada ya faɗi. Kaga a nan yanzu waɗanda suke ba sa cewa da manzo Allah sayyidina, kaga sun faɗa rami. Yawa, ai shine shugaban masu tawaru sai da Rasulullahi. Da suka ce ya Rasulullahi mun san yadda ake ma tasalimi, da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya Rasulullah, sahabbai ne, ya Rasulullah mun sai da muke cewa assalamu alayka ya Rasulullah, to salatun kuma yaya ake yi? A wata ruwaya an ce sai da annabi ya kwana uku bai wasu amsa ba, saboda abin yayi nauyi. Yaya annabi zai ce ai masa salatin shi da kansa? To sai ce to amma dai ku je ku ce qulu Allahumma salli ala Muhammad. Sai faɗa to su kuma yan gaba tare tunda annabi ne faɗa haka, ce cikin ya faɗa haka. Ai yanzu ko sarki ko gwamna ko wani makamanci ai zai iya faɗa sunansa zalla, amma da an zo gurin babban taro zaka ji ana your excellency, honorable, ranka ya daɗe, haka zaka ji ana faɗa. To wai su sai suka tsaya tun da annabi ya ce ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin. Gaskiya ne wannan salati shine salati Ibrahimi, amma siyakin da annabi ya ba da abin siyaki ne na tawabu. Ba zai ce ma ku ce kaza ba, amma da kai ta kai ta kawo da tafiya tafiya ce ana sayyidu wani da Adamu wala baka, amma da ba sai yake da can ba, sai inda annabi yake shi ba kowa ba ne. To saboda haka tawadu dai ala ayi halin shine ƙofa. Inna tawadu'a min hisal muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaib ujibu man huwa jahilun fi halihi aw huwa sa'idu am as-saqi am kayfa yaktumu umruhu aw ruhu yawm at-tawa mutasaffilu aw murtaqi wal kibriya ila rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabanha wattaqi. Haka litalimi yake faɗa. Saboda haka dai shehul Islami ya faɗi cewa shi ɗan Alhaji Abdullahi ne, amma wasu mace shehul Islami wa sa'adatul anami wa sahibul faida wa Abu Ishaqa. Shi baya gushewa yana taɓi mota cikin wato ganin jamala ta Ubangiji. Kullum so ake bawa ya dinga mota cikin ganin girman Allah. Yace wannan shi littafin da ake karanta kwaranye ne na Shehu Ahmad Tijjani, kuma wanda yake magana a cikin haihuwar manzon Allah Annabi Muhammadu. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda yake tattaro dukkanin matsayin sunayen Allah ɗin da kuma siffofin Allah ɗin da muƙamai na tajalliya na Ubangiji da halaye da dukkanin bayyana da kamala. Shine Annabi Muhammadu wanda Allah ya samar da shi kafin samuwar samammu. Domin shi wanda Allah shine alfati lima ulika, shi ya buɗe komai, da komai a rufe yake, komai a rufe yake, annabi ne ya buɗe shi. Akwai karatu mai zurfi a nan wanda majubi ana gaya masa sai zuciyarsa ce ta waiga, a ce annabi ne ya buɗo kaunu kaf.
Annabi ne ya buɗo kanmu. Eh, laqad abadal maula ma sama abidu siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. To wannan mukami ne na ƙasa ƙasa. Yanzu abinda kai ɗalibin ilimi zaka ji, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gane ko ba gane ba, wato Annabi Muhammadu ne ya buɗo a san Allah. Haka karatun yake. Domin kafin Annabi Muhammadu ya zo, Larabawa bautar gumaka suke yi. Yanzu a gano Allah yana da girma ta hannun Annabi Muhammadu aka sano. Shi kuma Allah sai ke bayyana girman Annabi Muhammadu ta bakin Annabi Muhammadu. An gane karatu nan? Wato da manzon Allah bai zo ba, da har yanzu wata gumaka ake. Kaga ashe gano girman Allah ta annabi aka gano girman Allah. Karatun ya fito? Yawwa, yawwa. Ta annabi aka gano girman Allah. Kaga kenan da yace kuntu kanzan lam urab ɗin nan, ni da wata taska ce da ba a san ni ba. To da ba a san shi ba, sai ya kagi wannan haske ta cikin sa, yace fa bi ya arifuni. Da Annabi Muhammad aka sani. Wato Annabi Muhammad shi ya buɗo ƙofar a san Allah. Eh, don shi ne karatun kurin. Yawa, da ba dan shi ba ba za a san Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to ballatana kuma sauran halittu. Ballatana sauran halittu. In wasu na tambayar manzo Allah, Allah nan wani iri ne, na tagulla ne ko na azurfa ne ko na itace ne ko na taɓo ne ko na ƙarau ne, yaya guda nawa ne Allah nan? Sai Allah ce qul huwallahu ahad. Gaya musu ne. Kaga annabi ake ce ya gaya maka Allah. Annabi ne ya gaya mana Allah. To wannan shine abin da Shehu Islam yake faɗa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Yayin da Allah mamallakin gaskiya ya so ya bayyana da hasken shugaban samu sai ya shi halitta wacce take mai jini da jiki da tsoka, ya samar da halittu ta cikin tsantsan falalarsa da karamcinsa, sai ya halicci wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haske na manzo Allah, shi manzo Allah haske ne, kamar da Allah ya ce kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Saboda haka Allah ya halicci wannan haske na manzo Allah ya kage shi kafin ya halicci al'arshi da kursi, ya sanya shi ginshiki na haske yana tasbihi ga Allah. Kafin lu'ulu anya, kafin kursi, kafin al'arshi da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, cewa Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci kursi, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman da Annabi Musa da shekara 624. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Na farko hijabul qudra, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahma, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rifa, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsaye da hasken manzo Allah cikin hijabul qudra shekara 12,000, yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana tasbihi yana cewa subhana alamin sirri wa akfa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahma shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa subhana ra'ufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimul hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana zil mulki ala. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddus. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabul shafa shekara 1,000 Yana tasbih, yana cewa subhanal malikil ma'budi. Babban manzon Allah Abbas dan Abdul Muttalib yayi waɗannan baitoci dan yaban manzon Allah, mukarrare ne. Mun sha karanta su, mun sha fassara su, musamman wanda suke kallon mu a nisan duniya su bi shafin da muke faɗa za su samu fassarar waɗannan baitoci saboda yanayin lokaci. Akwai wasu baitoci da wani mawaƙi shine wato Imamu Ibn al-Khatib, baitoci ne guda biyu, yana cewa ya zaɓaɓɓen halitta kafin halitta Annabi Adamu, tun ba a buɗe kaunu ba tana kulle. Abokin halitta, wato abin halitta yana so ya ƙure yabanka bayan Allah ya yabe ka. Shehul Islam sai ya yabe manzo Allah da waɗannan baitoci, shi ma yake cewa har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka ya fiye yawan da mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Yake cewa ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewa kasantattu, kai kaɗai ne an rasarwa da manzon Allah kini, ta ina za a samu sa'an annabi ko makamancin annabi bayan tun azal Allah ya nufa ɗauka annabi. Shi ba daɗin Allah ne, shi ne zance da Allah ne, shi ne ruhin Allah, Allah nan da ya kaɗaita ɗaukaka, shi ne mai bishara, shi ne mai gargaɗi, shi ne ruhin wannan kasantattu. Mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah, shi ne kawo ɗauki ne da karamcin nan nasa, baiwarsa gyaruwar wannan halitta, shi ne wadatuwar halitta. Da yawa ya inganta an shayar da gajimaren ruwa da tausali da fuskar manzon Allah. Wannan zaɓaɓɓen halitta, taskar halitta, shari'a halitta. Shi farin mutane a wajen kamanceceniya haske, wato dan neman ga mai neman shari'a. Shi kuma zaki ne ga wanda ya fito na fito da shi, shi kuma kogi ne wajen baiwa. Shehul Islam ya ce duk waɗannan abu da muka lissafa annabi ya wuce na. Ai waɗannan abubuwa wasu yanki ne, shi ko annabi duka ne. In ana magana duka wake magana gutsire. Saboda haka idan wani mai balaga yana so ya bi annabi a ƙurewa, ɗan kaɗan mai balaga zai samu. Domin Allah dai kaɗai ya san manzon Allah. Ya zaɓa maka kasantattu, yau ga wani bawa a cikin farfajiyar kusuri, shine Barhama, a cike cikin laifukan da ya a fitar da shi daga cikin daren jahilci, a yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da tasalimi a jajjere su tabbata ga manzon Allah abin zaɓi wanda nake neman kwaranyewa baiwarsa. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga annabi da alayensa da sahabbansa, matuƙar mai kira ya ce ya fiye yawan wanda mala'ika Jibrilu yake yawan zuwa gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. An rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa. Daga haskensa Allah ya halitta komai. An karɓa hadisi daga Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da gare shi. Yake cewa wata rana manzo Allah yana magana da ni, yake cewa ya Umar, ka san ni ko waye? Nace ban san kai ko waye wace ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah, a cikin sujjada ya shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na ne, ba dan alfahari na babban nan bai ji manzon Allah. Shi ne babban alfaharin manzon Allah ka kira shi bawan Allah. Ya ce ya Umar, ka san ni ko waye? Sai na Umar ya ce ban san kai ko waye wace ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magana daga haske na, hasken hankula daga haske na wanda suke kawo nan halitta, hasken ma'arifa na cikin zukatan mu'mini daga haske na, ba dan alfahari na faɗi wannan ban ji manzon Allah. Ya Umar, ka san ni kowa ya? Sai na Umar ya ce bai san kowa ba ce saboda ni Allah ya riga alƙawarin annabawa a cikin suratul Ali Imran aya ta 81 zuwa aya ta 82 cewa idan sun zo a zamanin su za su wasiyar cewa ni ina nan tafe. Sannan lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa ce yayin da na ba ku littafi da hikima ta annabta, sai ga manzo ya zo yana mai gaskatawa daga abin da yake hannunku na alamominsa da sifofinsa, za ku yi imani da shi? Annabawa suka ce za su yi imani da manzon Allah. Allah ya ce to ku shaida zababbiyar halitta ta shine Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Ku riƙe wannan alƙawari? Suka ce sai daga. Ya ce to ku shaida ina daga masu shaidawa. Wanda duk ya juya ba to ya zama kangarare. Annabawa ba su kangare wa Allah ba. Bari dai mu ake gaya wa duk wanda ya zo bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to yayi asara duniya da lahira, Allah ya kare mu. Yake wato yake cewa ba dan alfahari na faɗi wannan ba. Ga wani hadisi na sai na Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Sai na Jabiru dan Abdullahi yake cewa wata rana na samu dama ina zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce ya Rasulullahi, na ba da fansar babata da babana, ka gaya min farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabin nan naka kafin ya halicci komai. Wannan haske kasance yana kewayawa a kudurar Allah inda Allah ya so wannan haske ya kewaya a wannan yanayi, ba a magana lokaci ko ruwan mabudu ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko wata ko wani aljini ko mutum. Yayin da Allah ya yi nufin ya halicci halitta sai ya raba wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida huɗu. Hasken farko na farko sai alƙalamin kudura, na biyu ya mahfuz, na uku sai al'arshi. Sai sake raba ragowar.
Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu, na farko ya halicci sammai, na biyu ya halicci ƙasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu, na farko ya halicci hasken maganai na mu'minai, na biyu ya halicci hasken zukatansu shine ma'arfa sanin Allah, na uku ya halicci hasken daidai kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malamin da Islam ya kawo da nan ya ce sai ne bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nace dukkanin salati da salimi duka da ɓangare tabbata ga wannan abun zabi wanda aka turo shi daga jama'a farare su ne Larabawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima nasir al-haqq bil haqq وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا به من خدامه وأحبابه وأنصاره وانصرنا به وآمنا به واكفنا جميع النوائب والآفات والمصائب والمائب والهموم والغموم برحمتك يا أرحم الراحمين. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin zai halicci Annabi Adamu, sai ya samar wa Annabi Adamu girmamawa domin ya halicce shi da tafin kudurarsa, kuma ya busa masa rai, kuma ya ajiye ragowar wannan haske na manzo Allah a ƙasan Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu don girmamawa kamar yadda Alƙur'ani ya magana. Ya zo nan da shi a cikin aljanna, mala'iku suna tsayawa sahun sahun bayan Annabi Adamu suna kallon hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji cikin ladabi da girmamawa hikimar da ya sa mala'iku suke kallon bayan sa, ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zan fitar da shi daga tsakanka, kuma shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni, jiran Allah da amincin Allah tabbata gare su. Annabi Adam ya roƙi alfarma a turo wannan haske a dawo da shi goshinsa inda mala'iku za su dinga gaba da gaba suna kallon suna kallon su. Allah ya turo wannan haske ya kawo goshin Annabi Adamu yana kirkiri kamar rana. Suna yana mala'iku suna jin daɗi sun yi sau sau da wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Annabi Adam ya sake roƙon alfarma a sa masa wannan haske a inda shi ma zai dinga gani. Aka turo wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa wato manoni. Sai zamana idan Annabi Adamu yana tasbihi, wannan haske na jikin ɗan yatsa yana tasbihi. Shi sa aka sanya wa na ɗan yatsa suna ɗan yatsa abin yin tasbihi. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken ne? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Aka sanya ragowar waɗannan hasake a cikin jerin waɗannan ƴan yatsu na hannun Annabi Adamu, wato sayyidina Abubakar a wasu a ainihin wato na hannun dama, sayyidina Umaru a ainihin wato binsar, Sayyidina Usman a khinsar, Sayyidina Aliyu a babban dan yatsa aka sa sunansa. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq khatim lima sabaqa
nasir al-haqq bil haqq
والهادي إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To mun ji dai hasken manzon Allah a jikin dan yatsa manomi, hasken sayyidina Abubakar a jikin dan yatsa ne bai masa, hasken Sayyidina Umar a jikin dan yatsa ne bai masa, haka hasken Sayyidina Usman da hasken Sayyidina Ali. A nan ana nufin ka riƙe manzon Allah sahabbansa gaba ɗaya, kakka ce kana adawa da sahabban manzon Allah. Haka dai wannan haske bai wuce ba, ana ciro shi daga tsarkakan mahaifa da tsarkakan tsatso, tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim bayaɗin Allah zuwa annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa. Allah ya tsarkake hasken manzon Allah, ba taɓa samun wata mahaifiya wadda ta yi fasikanci a ce hasken manzon Allah ya biyo ta mahaifarta ba, ko wani uba wanda ya fasikanci a ce manzon Allah ya biyo ta wannan tsatso. A'a, Allah ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake cewa babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin dangi mafi tsarki. Imam al-Busiri ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Hamziya yake cewa ba gushe ba a cikin ɓoye kasantattu ya Rasulullah ana zaba ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa ta manzanni da za su tafi sai ta ba da labari ga jama'a ta cewa kana nan tafi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka ne wannan kiyayewa ta tabbata ga sirrin maza Allah har dai bayyana jikinsa na ƙasa da ɗauka da jini ta kusa a cikin halitta ta buga misali, sai ga hasken manzo Allah yana kirkirawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a cikin farfajiyar harami a jikin Ka'aba. Saboda haka sai mafarki wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi, fararen sarƙoƙi, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya. Amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan ainihin bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzo Allah yake tambayar fassara wannan mafarki, yake fassara masa cewa wanda za ka haifa shine wanda ahalin sama da ƙasa za su sallama masa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi ya ciro wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya mora zuciyar Abdullahi walidin manzon Allah akan ya aure. Bayan kuma mata yayi kyawawa masu kuɗi sun nemi ya aure su, sun kashe masa kuɗi masu yawa. Ya inganta akwai wata mace ma Bayahudiya ce, ta ga hasken annabi a jikin Abdullahi walidin annabi, cewa ka zo ka yi lalata da ni zan baka raƙuma 100. Ya ce a'a, ni da aikata haram gara na mutu, halal ba ta sauka gare ki ba, balantana ma in nemi bayyana da ita. Ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa, to yaya wannan al'amari da yake nema na da shi? Wata rana ana nan a kwana a tashi, sai mahaifin manzo Allah yake gaya mahaifiyarsa, sunanta Fatima, ya ce ki nema mini ya ma'abociyar daraja, ma'abociyar dangi maɗaukaki a cikin 'ya'yan Larabawa Qurayshawa. Sai wannan kaka ta manzon Allah mahaifiyar Abdullahi ta ce Allah ya ma albarka ya kai ɗana, Allah ya girmama ka. Sai ta duba 'ya'yan Qurayshawa babu wanda ta kayata da ita sai da Amina bintu Wahab. Aka wannan aure cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓa daga Sa'ad dan Abdullahi at-Tustari, Allah ya kare da gare shi, ya ce yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin halitta hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sai da Amina ɗin nan a dare ne a cikin watan Rajab, daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu cewa ya buɗe aljannar Firdausi, kuma mai kira ya yi kira a sama da ƙasa cewa ku saurara, hakika wannan haske abin taskacewa wanda Annabi mai shiryawa yake ciki a cikin daren nan ya tabbata cikin sai da Amina, wanda a cikin ta ne halittar sa za su cika, kuma zai bayyana zuwa mutane yana mai bishara yana mai gargaɗi. An karɓa daga Ka'abul Ahbari, Allah ya kare da gare cewa an yi kira a cikin wannan dare a sama da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin wuraren ƙasa, cewa hakika wannan haske wanda manzon Allah yake ciki a yau ya tabbata a cikin sayyida Amina. Kai, aljanna ta tabbata ga sayyida Amina. Sai ga shi an waye gari gumakan duniya duk sun kikkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da wahala, sai arziki ya zo musu ko ina, bishiyoyi suka ɗau kore da amfanin gona ta ko ina, suka ce wannan shekara sunanta shekarar walwala da buɗe. An karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare su, ya ce ya kasance daga cikin alamomin da sai da Amina ta gani ta ɗau ciki da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ce furici ta rantse da Allah cewa ɗau ciki da manzon Allah. Dabba ta kalli dabba ta ce ke na rantse miki da ubangijin Ka'aba ɗau ciki da shugaban duniya, fitilar mutanen duniya. Sai ya zamana babu wani gado daga gadajen masu mulki a wani lokaci sai da gadon ya waye gari ya karye. Dabbobin gabas suke yamma suna bishara, na yamma suke gabas, na kudu suke arewa, na arewa suke kudu. Haka nan halittun cikin ruwa suke ta wannan bishara. Haka nan ya kasance a cikin kowane wata daga cikin watannin da aka ɗau cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an yi bisharori daban-daban, an yi kira a sama da ƙasa cewa a yi bishara, hakika bayyanar baban Kasim ta kusa. An karɓa daga sashen malamai, Allah ya ƙara yarda gare su, cewa sai da Amina ta ba da labari cewa yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce nace da shi kai kuma kai waye? Ce ni ne Adamu baban mutane. Sai nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane kuma alfaharin Larabawa na Bani Bari na Bani Rabi'a da Bani Mudar. Sai da Amina ta ce yayin da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya manzon Allah. Sai na ce kai wane ne? Yace ni ne shi su. Na ce me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alqur'ani da hadisi. A wata na uku kuma wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Nace kai waye? Yace ni ne Idrisu. Nace da shi ne kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabi ya masoyin Allah. Nace to kai wane ne? Yace ni ne Nuhu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace kai waye? Yace ni ne Hudu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin zo ciki da mabocin ceto mai girma a ranar yin alƙawarin azaba ga kafirai rama ga mu'minai.
A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya kai rahamar Allah. Nace to kai waye? Yace ni ne Ibrahim badaɗin Allah. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. Yayin da wata na bakwai ya shigo, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace kai waye? Yace ni ne Isma'ila abin yanka wannan, wato fadila bizibin azim ɗin nan. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye kyakkyawan annabi. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace to kai waye? Yace ni ne Musa ɗan Imrana. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara shine Rabiul Awwal kenan, watan jiya. Ya wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka ya manzan Allah. Nace kai waye? Ce ni ne Isa ɗan Maryam. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa manzo wanda Allah ya kambama darajojinsa tun azal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima
والخاتم لما سبق ناصر الحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ibn Ishaq ya rawaita hadisi cewa sai da Amina Allah ya kare yadda gare ta ta ce bata ji alama ta ɗau ciki ba, kamar irin laulayi ko yin amai ko ciwon jiki ko zama da kyar tashi da dabara kamar yadda mata suke yi, duk bata ji irin wannan marmari ba. A'a, kawai dai ta ga bata yin al'ada ne. Sai wata rana ta ce tana cikin tsakanin bacci da farke, abin da malamai suke kiransa waƙi'a, sai ta gona mutum ya zo ya tsaya gare ta yana cewa shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Saboda haka wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta kusa, sai ya sake bayyana gare ni. Ita dai sai da Amina ta ga abubuwa da yawa na mamaki. Yace ina gaya maki in kin haife shi ki samu suna Muhammadu, ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada. A shekarar da aka haifi manzon Allah ba a haifi mace bai ko ɗaya, maza aka dinga haifa suka zama rakiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da sai da Amina ta ciki da manzon Allah ta ce a wannan dare wato dukkanin haske sai da ya shiga gidajen Makka gaba ɗaya saboda Muhammadu Nuru ya to. Haka a cikin waɗannan watanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu suka cika da bushara. A wata na uku ƙoramar sa wata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sirrika boyu suka bayyana ga sai da Amina. A wata na biyar wannan ƙorama sai ta kafe ta sa wata. A wata na shida sai wutar Farisa shekara 1000 tana ci ana bauta mata, amma sai wutar ta mutu. A wata na bakwai manya-manyan gininnika na sarkin Kisra sai suka tsatsage, sai kambin kansa hular sarauta ce sai ta faɗi. A wata na takwas sai baƙin ciki ya yawa gare shi, sai ya tambayi malaman Yahudawa da bokaye irin na wannan lokaci, suka ce gaskiyar magana haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Daman yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafan da aka saukarwa annabawa. Saboda haka a daren farko daga cikin wata na tara Rabiul Awwal kenan, sai dukkanin murna da farin ciki ya tafi daga sai da Amina. A dare na biyu sai aka bata bishara za ta samu burinta. A dare na uku aka ce da ita kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyarmu da kirari gare mu. A dare na huɗu kuwa sai ta ji tasbihi na mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccinta ya sake dawowa yana cewa ina fa gaya miki ki yi bishara ya sai da Amina da wannan annabi maɗaukaki ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai ainihin farin ciki ya cika gare ta, bai yanke ba kuma bai rauni ba. A dare na bakwai kuwa sai hasken yarda ya sauka gare ta da dukkanin wadatuwa. A dare na takwas sai ta ji harshe na mala'iku na cikin farin ciki yana kira yana cewa ya Amina, haƙiƙa haihuwar hasken haske ta kusata, haƙiƙa haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara sai arzuka suka bayyana gare ta. A dare na goma sai ta ji diriri, wato amo na mala'iku, ana kiransa sauti kenan. Sai ji suna girmamawa ga Ubangiji, suna ta tahmidi, suna ta shukuru da sana'u, wato godiya da kirari kenan. A dare na 11 sai ta ji dukkanin wahalhalu sun kau gare ta. A dare na 12 sai ta ji alamar cewa naƙuda naƙuda tana so ta kama ta, ma'ana za ta yi mazala kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kada ce a cikin gida, sai ta gurin farin tsuntsu ya zo shafi kirjinta, sai dukkanin tsoronta ya tafi. Dan ku tana cikin aminci ita sai da Amina amintacciya da masunanta. Sai aka zo mata da abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, sai wani haske maɗaukaki ya haska gagare ta, sai ta wasu dogayen mataye kansu ɗaya sun zo sun zagaye ta sun zura mata ido. Sai ta ce, a to ko daga ina kuka san da ni? Sai dai ta ce, a kake da ni dai Asiya ce matar Fir'auna wannan mumina da Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce ni ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wato Maryam ƴar Imrana kenan. Waɗannan ragowar matayen mataye ne na hurul ini. Sai da Amina sai ta ga wani farin abin shimfiɗa ana kiransa dibaji, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mazaje masu kama da kamar su, wato mala'iku ne suka yi shiga irin ta mutane. Hannayensu akwai ƙananun kofina, finjali malamai suke kiran wannan ƴan ƙananun kofuna. Sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lullaɓe ɗakin ta, bakunan tsuntsaye na zuma ruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, sai ta ga tutoci guda uku ababen kakkafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kafa ta akan kawa. Sai na guda ta kama ta, sai ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu miƙe akan daga daga kuna masu girmamawa ga wanda mutane da aljanu da mala'iku da dukkanin halitta suke girma, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة الزيلان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خبر بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والانفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني سنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قلوب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Jama'a, nan wurin amsa addu'a ne kamar da dai kun sani kuma kun saba, kowa ya shiga cikin gaya wa Allah bukatunsa. Muna tawassuli da manzo Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah, cikin hidima gare shi, cikin kwaikwayon ayyukansa, kamar sai na Rasulullah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sabon annabi gaba ɗaya da alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin bayan Allah. Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu. Ko waɗanda muka rasa a wannan nahiya, Allah ya jaddada musu rahama. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka samu halarta na yanzu da waɗanda suka tafi, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya tsare mu daga dukkanin sharrori. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman jihohinmu na Arewa. Sace-sace da ake na mutane da kashe-kashen mutane da abubuwa na tsadar rayuwa. Allah muna tausali da manzon Allah, Allah ya yi mana. Da alfarma manzon Allah. Wannan karamar kuma ta mutum gobe, Allah ya ƙara mata ci gaba da nasarori. Da waɗannan garuruwa namu, Allah ya ba su ci gaba a kuma sai na Rasulullahi. Ga dagacin mu, dagacin Kakuran, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba shi ci gaba. Allah ya ba shi nasarori a cikin lamarinsa. Masoyi ne na sayyidina Rasulullah. Yan uwa, duk inda ake irin waɗannan mawalidu, yan uwa suna bin mu sau da kafa gurare da yawa da wannan nahiya da irin guraren da ake shiga. Allah ya saka kowa da alhairi. Alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un. Wa kullana ya awwal ya akhir ya zahir ya batin wa ya nasira. Anta maulana fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Allahumma inna nas'aluka al-fatiha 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 tamma wa bi khatimati al-khatimati al-kitab. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa ridha nabiyyika wa ridha ashyakhi wa ridha الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل الا اليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العالمين، كل بيننا وبين كل ظالم، وجد لكل من الينا حسنا وجازه عنا جزاء حسنا. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والبلاء، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya shirye mu duka, ya shirye zuri'o'in mu, samari waɗanda ba su samu damar yin aure ba saboda matsalolin rayuwa. Allah ya kawo wadata. Yan mataye da suke zaune a gidaje da zawarawa waɗanda ba su samu masu auren su ba, Allah ya kawo masu auren su. Allah ya haɗa su da mazaje na gari, su ma mazajen Allah ya haɗa su da mataye na gari. Masu neman jari Allah ya ba su jari mai ƙarfi. Masu neman jari Allah ya ba su jari mai ƙarfi. Wanda suke da shi Allah ya albarkaci sana'o'insu. Masu neman sana'o'in ma Allah ya ba su sana'o'i masu ƙarfi. Masu neman aiki Allah ya ba su ayyuka masu ƙarfi. Wanda suke da shi a hannu Allah ya riƙa musu ayyukan nasu. Kuma sai na Rasulullahi. Kuma yadda muka yi alƙawarin 11:30 za a karkare, za mu karanci Muhammadu Mustafa yanzu idan an kai 10 da kwata. To ga Sheikh Malam Abdullahi, ga Sheikh Malam Tijjani, ga shi ranka ya daɗe a cikin su za su tattauna akan godiya da addu'o'i saboda a tashi a lokacin da aka sa. Allah ya saka kowa da alheri. Da alfarma sai na Rasulullah. Ga Sheikh Malam Abdulrahman abokin tafiya, ga limamin Ungogo, ga sanda duka ne gaba ɗaya. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وجلاله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna, kowa ya koma wurinsa. Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kullana ɗaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kullana ɗaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
أواه ثم هداه فتدى نفر بهديه وبعيد فقد أغناه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق ذرا فما في الرسل شرواه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
قد نفى المصطفى من مصطفى وصفى ذو المصطفى وصفو من أجل قرباه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
والله أكرمه في يوم مولده وقد نشأته وليل مسراه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
والله أرسله للناس أجمعين وتم الرسالة ما أكل وألاه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
طاب سريرته فكسجيته كتم صورته وتم معناه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
جم كوارقه راك كلائقه والخلق خالقه لولاه مشاه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
محمد سيد الكونين قدوتنا وكل ما قد بدا فمن عطاياه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
هو الحبيب الذي أرسل الحبيب به جبريل كاتبه والحق نجاه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
بان عجائبه بان غرائبه فتي رسله وتي سراياه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
وتلك آفته وتلك منته وتلك هجرته وتي متاياه.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل الأداء وأدناه وآلاه.
يودي بلا
سبب يولي بلا عجب يعفو بلا كذب فتي سجاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل أداء وأدناه وأعلاه.
وتلك لبيته وتلك دوحته وتلك دعته وذا محياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وتلك مكته وتلك ديبته وتلك تلاوته وذاك جدواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
ورحم ماليه ورحم كريمه وتي مدائه وتي هداياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وتي شفاعته وتي رسالته وتي فساته وتي سناياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وتي شجاعته وتي بسالته وتي كرامته وتي وساياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وكمل رب بشراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزق العبيد لقياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على ما الضلال الذي قد فان علياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزقا وارحمه ياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
محمد بحر الأكوان شيمته دور أرومته وراك مباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
محمد ودتي محمد وزري أنا دخلي هو بني مسماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
محمد أحمد ما هو عاشرنا محمد أجب أكرم بأسماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
محمد بشر وليس كالبشر سر الحقيق ورب ذا سماه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
صلى إله عليه فوصفوته مسلما معها جبال ذكراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلما على محمد المصطفى ما ذاب مغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على مدر العذاب يمناه ويسراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد من برا قلبي وأصاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد من جمع الاسم وأغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مسواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وجبه أمري براياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وصحابه ثم مولاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأداء وأدناه وأعلاه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan zan tsaya saboda akwai ragowar 'yan mintoci 15 ga manyan baƙi ga kuma malamai waɗanda za su rufe mana da addu'a. Amma kafin nan muna godiya ga Allah, muna jinjina ga manzo Allah da salati taslimi. Muna ƙara wato Narkewa cikin Shehu Tijjani Abul Abbasi da narkewa cikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka musu da alheri. Shahannan mu na nan Najeriya, musamman na nan Kano, irin su ma Tijjani bin Usman, irin su Mala Atiku Sanka, irin su ma Sani Kafanga, irin su Mai Hula, irin su Mala Inuwa Namu, irin su Mala Rabi'u Dan Ciki da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. Hakika sun giggina mana ayyukan alheri, ga shi muna gani. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe mu ma. Allah ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu. Akwai sai na Rasulullahi. A kaman ajibi da yake akwai maulidi na nan kusa na Doka, can Doka cikin gari, akwai Malam Ibrahim Muslim, akwai maulidinsa a jibi. Da gobe ce muka ce akwai fassarar diwani da zan yi a cikin Dawanau na gobe. Saboda gobe ina Dawanau, na nan ba sai sun je ba, ko kuma sun je ba ba ne. Saboda haka amma dai jibi muna nan Doka kusa insha Allah, Doka cikin gari. Yanzu miƙa abin magana ga Sheikh Tijjani bin Usman, Shehu ma Tijjani ɗan Dawo, Shehu Tijjani Yusuf, wato da kaje ina bin Usman da akwai da na dare, Yusuf kuma bin Usman, Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske, zan miƙa abin magana gare shi insha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah mun gode. Ai ba mun faɗa ba, Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Ana cikin alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kamar yadda da dai an sani cewa aka zauna kuma zuwa wayewar gari. Gashi yanzu a cikin albarkacin nan za mu koma gida muna masu farin ciki. Wannan abun da ake ya isa. Kuma yadda shi ya faɗa a cikin abubuwan da dukkanin malamai suka faɗa, kar ɗayan mu ya koma gida ba tare da ya ɗauki wani abu ba na abun da aka faɗa na al-Mustafa. Babu asararre wanda zai zauna ko ba kuma ya yi wa iyayenka addu'a. Allah ya da masu addu'ar mata suna zuwa. Iya nan zan tsaya dama a cikin ɗazu da nake faɗa, an na roƙi alfarma 'yan gida. Alhamdulillah, shi shirin malam Tasiru yana tana a zaune ruwa, ga shi malam Na'ibi, malam Balarabe shi ma bai taruwa, ga kuma uban tafiya. Wannan kirarin da shi malam Aminu ya masa ya isa. Zo nan, ai haka za mu ga annabi insha Allah. Mu je mu zauna mu ga shugaban mu. Ana ma muna zaune mu ga shugaban mu a zo. Allah ya faranta mana da wannan. Shi wa Khalil ma shi ma ya faɗi nasa maulidin nan da kwana a ran 25 ga wata ko har da kwana 10. Wannan ma na karɓar Allah ta shi shi ya tashi. Ya Allah ka tashi kowa ma ya Wallahi yana da ƙoƙari.
Miƙe. Allah ya saka masa.
Safe da yamma da dare a cikin hidimar maulidi. Allah ya saka mata alheri. Shi ma ya ce nasa gashi na shawara kwana 10 ga Malam Ahmad Daurawa, to dare ya ja kamar da shi ya faɗa, kun san ba a sabawa. A na gaya muku na ce ƙarfe 10 ya zo kafin 10. Kuma an fara, kuma inda ya faɗa ɗin nan dai 11:30, 11 Allah ya za mu tashi. Dan wannan lokaci. Zan miƙa wa dattijo. A sai na baka. Zan miƙa wa dattijo ya gabatar mana duk wanda zai gabatar. Shi ne shi wa Malam Abdulkarim Nasara, limamin wannan zawiyar da take kusa da mu, kuma zan ce kuma bari mu shiru. Shi Malam Musa Zuwa da gari ya ce a gaishe ka. Allah ya saka da kai. Kan makallau.
Saura minti 12. To na ba sa.
Ai sai kai.
Shehi.
Muna ji lambobi nake nema.
Abin da aka gyara a wannan guri, ba a ce aka gyara a wannan guri, aka saka kowa da alkhairi a lokacin da Rasulullah. Wa'inda suka tafi da kuma wanda mu za mu tafi da guri, Allah saka kowa da alkhairi. Mu gaishe mu, Allah ƙara ɗaukaka. Allah ƙara ɗaukaka, ya ƙara kare mana kin biyar Rasulullah. Sarki mu, sarki musulunci, musulun masar Allah. Allah ƙara ɗaukaka, ya ƙara lafiya, ya gida albarka, ya gida albarka. Allah sa a gama lafiya, muna godiya, Allah ƙara ɗaukaka manzon Allah. Dukkan wani gidan mu aka ta duk inda muka taru muna addu'a. Abubuwan da kawo a gaba, Amerika za mu sauran munafukai wani aka maganta. Wannan musibu Allah ya yi mana. Abin da Rayuwa da ke fama da ita, Ubangiji Allah ka yaye mu. Ba sauƙi da afuwa. Ba mu yalwa da madawwamiya. Ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ai ka gani duk da haka dai muryar ta fito. Alhamdulillah, zan dai sake miƙa malam, amma tun da shi malam Aminu yana zaune, ɗazu ne wani bayani wasu ba sa nan a lokacin. Kamar da nake cewa akwai ɗan uwan tafiyar mu, shine Alhaji Isa, na'ibin masallacin Sabon Gari da ke Kera. Ɗazu Allah ya tura masa wani tsautsayi na motarsa ta ƙone. Sai karfa ta kaɗai. Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisa dukkan alamu, wato wannan majalisi kusan a ce ya zo ƙarshe. A madadin shi jagora da Sheikh Malam Muhammad Al-Amin da kuma ainihin uban ƙasa, wanda in aka ce rijalu to kaga yana daga cikin rijalu kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana farko in aka la dubiyar da dare amma bai kalli daren ba, kuma idan an dubi nauyi da yake a tare da shi, wannan bai hana shi ya je gun da ake Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗan manzon Allah ba. Sannan ya ce in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko tsuntsu uku da dutse ɗaya. A na ɗaya ya ce duk bakin wanda ya zo wannan guri da haryansa ya ce do Allah do annabi ina yi kowa barka da zuwa, kuma ina yi kowa addu'ar yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Sannan ina cewa lallai ya tabbatar cewar an sa shi a cikin zinin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta biyu, sarki ya ce in gaya muku jama'a cewar insha Allahu kwana 6 Asabar kenan mai zuwa yana gayyata kowa wanda ya zo wannan wurin da wanda bai zo ba, ya gaya wanda bai zo ba, da wanda ya ji da wanda bai ji ba. Sarki ce a gaya masa ina gayyata shi ma irin wannan zama a ƙofar gidansa insha Allah ta'ala in Allah ya kai mu ranar Asabar. Da fatan wani shi ne saƙon sarki. Sai saƙo na uku, cewar na gani akan takarda an ce zan rufe taro da addu'a. To zan ainihin ni kuma ni ma in bayar da ainihin nawa haƙƙin wani ni ma in rufe mu da addu'a tunda na isar da wani saƙon. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An faɗa. Sai ka yi mun da addu'a. A ai kenan ya ce a isa maka.
To alhamdulillah, yan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya ƙara shi lafiya. Sauran kowa da suka samu da wannan waje da kowa ya zo gida lafiya, Allah ya kai gida lafiya, Allah ya yi mana. Akwai liman na Ungogo, jagora kuma 'ya'yan jagorori, kuma kowa da sunansa, kamar yadda kai wannan addu'a ta alhairi, Allah saka da alhairi. Shi sarki Allah saka masa da alhairi. Ko da yake wannan kalmar wato kalmar Zazzagawa ce. Sai su ga amma dai ba sai an yi tafiki ba saboda iyayen gidana ne a yanzu suke tafiya da ni. Saboda haka zan miƙa abin magana ga shi cewa Tasiru ya cika mana da addu'a akan addu'a ɗin insha Allah. Cewa Tasiru.
Ya ‘yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina sallama a gare ku da ta'azimin musulunci kace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.
Kamar yadda mai
Girma shi ya wakilta ni da rufe wannan majalisi mai albarka da addu'a. Kuma ya ɗan uwana, duk tun da muka zauna a wajen nan, tun daga zuwan shi, duk abin da yake faɗa muna bin sa cikin kwakwalenmu. Da fatan abin da duk ya faɗa mana, Allah ka sa ya zauna a cikin kwakwalenmu, kuma Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Kuma ya uwana, mu ƙarewa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah ya samu da cikin kuntum khairu ummati na al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ciki, kuma yake samu kuma a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah yake yi ya yi mana, Allah kuma ya ƙara mana. Saboda haka jagororinmu, Allah sa ka musu da alheri. Shi wannan ɗawainiya da yake hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa da manzon Allah ita. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu gaba ɗayan mu. Allah ka sa manzon Allah shi ne hutun mu. Allah ka sa manzon Allah shi ne jinin jikinmu, shi ne naman jikinmu, shi ne ruwan shanmu, shi ne abincin cinmu. Saboda haka salatul fati. Ƙara salatul fati shari, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kai ya lafiya, Allah ya kare dukkan sharrin hasidi za a. Ƙara salatul fati walidanmu da suka gabata, al'umma annabi, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.